الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah, godiya marar iyaka, muna kuma yabo gare shi, yabon da kalmominmu ba su isa su iya ƙididdige shi, su kiyaye shi baki ɗayansa ba. Muna roƙon Allah ya ƙara mana taufiƙi wajen gode masa akan ni'imominsa, mafi girman ni'imominsa kuma shine ni'imar addinin Musulunci. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, kuma mu lura da Allah subhanahu wa ta'ala cewa yana kula da mu, yana sanin halin da muke ciki, yana sanin me muke aikatawa, ya san abin da ke cikin kirazan mutum kafin mu furta komai ko mu aikata kowanne abu. Don haka mu ji tsoronsa, in mun ɓuya mu ji tsoronsa, in muna bayyana ma mu ji tsoronsa. Muna roƙon Allah ya ƙara mana damar tsoronsa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku kusanci Ubangiji da dukkan hanyar da za ku samu yardarsa cikin abin da ya shar'anta muku kuma manzansa sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ku lazimci littafin Allah, ku kiyaye littafin Allah, ku yi riƙo da shi, ku karanta shi, ku yi imani da shi, kuma ku yi aiki da shi. Haka nan ku riƙo da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wadda take bayyana mana Alƙur'ani da ma'anoninsa. Mai riƙo da addinin da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Bayan wannan, ya bayin Allah, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala cikin ƙarfin ikonsa ya fifita wasu daga cikin zamuna akan wasu, ya kuma fifita wasu wurare akan wasu, ya sanya alheri ya zama mai yawa a cikin waɗannan ko zamunan ko kuma wurare ɗin. Irin yadda za mu gani, Allah ya fifita wasu watanni akan wasu, ya fifita wasu ranaku akan wasu, ya fifita wasu lokuta akan wasu lokuta. Allah yana da iko ya zaɓi abin da ya ga dama ya fifita shi akan abin da ya ga dama, kamar yadda ya fifita a cikin ɗan adam, ya fifita wasu, aka bai wasu annabci, aka bai wasu manzanci. Kai, a cikin manzannin ma Allah ya fifita wasu akan wasu. Allah ya fifita manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan dukkan manzanni da dukkan halitta. To bayan haka, ya bayin Allah, an irin wannan in muka lura, Allah ya fifita wasu watanni, musamman wannan wata da muka shiga a wannan sabuwar shekara a lissafin hijirar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan wata shine watan Muharram, wanda ba mu daɗe da shiga cikinsa ba, wanda ɗaya ne daga cikin watanni da Allah Maɗaukaki ya ambata cewa watanni ne masu alfarma, masu daraja. Allah Maɗaukaki ya sanya alherai suka yawaita a waɗannan watanni, lada kuma ya zama abin riɓanyawa a cikin waɗannan watanni. Ya yi wannan ne don falalarsa, ya yi wannan ne don karamcinsa. Allah mai falala ne, Allah kuma mai karimci ne. Muna roƙonka, ya Allah, ka ƙara mana falalarka da karimcinka. Wannan wata, musamman watan Muharram da muka shiga cikinsa, ya keɓanta da wasu alherai waɗanda za mu ji su a yau da kuma abubuwan da suke da alaƙa da haka na hukunce-hukunce. Malamai sun yi ijima'i faɗin Allah Maɗaukaki da yake cewa: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah." Lalle lissafin adadin watanni a wurin Allah guda 12 ne, wata ɗaya, biyu, uku, har zuwa 12. Haka Allah ya halicci duniya. Tun da ya halicci sammai da ƙasa, ya sanya lissafin watannin nan guda 12 ne. Minha Daga cikin waɗannan 12n, arba'atun hurum, akwai guda huɗu waɗanda suke masu alfarma, waɗanda aka haramta yin zalunci a cikinsu. Duk wannan yana cikin wannan ma'ana ta alfarma ɗin. In an ce abu haram, ba ana nufin kawai an haramta amfani da shi ba, ma'ana shi mai alfarma ne, iyaka ce, kuma wani shinge ne da aka kewaye saboda ƙimarsa da darajarsa kar a kusance shi. To waɗannan watanni guda huɗu suna da waɗannan darajoji, kuma malamai sun yi ijima'i akan cewa waɗannan kwanaki ko watanni su ne watan Zulƙa'da da watan Zulhijja da watan Muharram. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi waɗannan watanni guda uku a jere, da ɗaya kuma shine watan Rajab, wato watan bakwai a lissafin waɗannan watanni. In ka haɗa su sun zama guda huɗu. To su ne Allah ke nufi da ya ce minha arba'atun hurumun. Hurumun ɗin nan jam'in haramun ne. Idan ɗaya ne sai a ce haram, jam'i kuma hurum. Ma'ana dukkaninsu masu alfarma ne, masu daraja ne, haramun ne a yi zalunci a cikinsu. Allah cikin hikimarsa ya zaɓi waɗannan watannin da ake aikin haji a cikinsu, ya sanya su suna cikin waɗannan watanni saboda a yi aikin haji cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. A wannan watannin idan ka haɗu da wani wanda ya kashe maka mahaifinka, ko a cikin harami ne, to ba a taɓa shi, sai ai haƙuri sai waɗannan watanni sun wuce. Shi yasa an hana yaƙi a ciki. Duk waɗanda ko da yaƙi ake yi na jihadi, idan wannan watannin suka shiga sai a gaya abokan gaba, to mun shiga watannin da muke girmamawa, ba a yaƙi a cikinsu, sai kowa ya haƙuri. Kun ga wannan ya nuna mana ashe lalle Allah subhanahu wa ta'ala tsarinsa shine tsari. Har yaƙin da za a yi don ɗaukaka addinin Allah, akwai lokacin da za a ce to a saurara. Saboda me? Saboda girmama waɗannan lokuta da tabbatar da zaman lafiya a ciki. Domin duk ku duba ku ga aiki irin aikin haji, in babu zaman lafiya ya za a yiwu a tara al'umma masu yawa kuma a lokaci guda, kowa da bukatunsa? In ba a sanya wannan hikima ta a dakatar da ba yaƙi ba zagi, kuma shi kansa aikin hajin a cikinsa aka ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Wala jidala, ka ɗauko wannan kalmar ka yi mamaki a cikinta. Ko jidali, musu da jayayya, an hana in kana cikin aikin haji. To ballantana a ce an kai ga yaƙi, an kai ga tashin hankali. Al-Imam Bukhari ya fidda hadisi daga Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ya ruwato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Lalle zamani ya juya, ya sake juyowa kamar yadda Allah ya halicce shi, a irin yanayin da Allah ya halicce shi ranar da ya halicci sammai da ƙasa. Sai ce as-sanatu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ita shekara 12 shahran, watanni guda 12 ne, minha arba'atun hurum. Ya maimaita abin da Allah ya faɗa a cikin waɗannan watanni guda 12 akwai guda huɗu waɗanda suke masu daraja da alfarma, wanda aka haramta yaƙi a cikinsu. Ya ce thalathun mutawaliyat, guda uku a jere. Kun ga wannan nassi ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na fassara waccan aya. Aya a Qur'ani ga fassara daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce fassara da malamai suke cewa wajibi ne kowa ya fassara Alqur'ani da ita, babu ijtihadi. Ba wani malami da ya halatta yanzu ya zo ya ce ai ya kamata a sanya Ramadan saboda darajar Ramadan shi ma a sanya shi a cikin al-ashhurul hurum. Ramadan duk da tasa darajar, to baya cikin watannin nan guda huɗu. A Ramadan ya halatta a yaƙi, shi yasa kuka ga yaƙin Badar a watan Ramadan aka yi shi. Yaƙin Badar ana cikin watan Ramadan amma aka yi yaƙin Badar. Saboda me? Addini shine abin da Allah ya shar'anta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dhul qa'dati wa dhul hijjati wal muharrami, sai ya ce wa Rajabu Mudar, da kuma watan Rajab wanda kabilar Mudar suke girmama shi, allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yake tsakanin Jumada al-akhirah da watan Sha'ban. Jumada al-akhirah shine watan shida, Rajab shine watan bakwai, sai Sha'ban shine watan takwas. Na san wani abun mamaki, a zamanin yanzu za ka tsaye da ba samari kawai ba, manyan mutane, ka tsaye da mutum da za ka tambaye shi ya lissafa maka waɗannan watanni na musulunci, wani ba zai iya kawowa da ka a jere ba. Irin yadda muka riƙe Januware da February, wanda asalinsu sunayen gumaka ne na Rumawa. Gregory zamaninsa aka mai da shi kalanda ta zama ake amfani da ita. Musulmi kuma sai ka samu musulmi bai ɗauki wannan namu na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da yake da muhimmanci ba. Wani ba zai iya lissafa maka ya ce Muharram, Safar, Rabi'in al'awwal, Rabi'in al'akhir, Jumada al'ula, Jumada al'akhira, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'dati, Dhulhijjati. Haka sunayen waɗannan watanni suke. Rabi'in ake cewa Rabi'in, sai a ce al'awwal, tunda shi muzakkar ne. Rabi'in al'akhir. Amma ka zo Jumada, ba a cewa Jumada al'awwal, sai dai Jumada al'ula, saboda Jumada mu'annas ne. Jumada al'akhira, wasu su ce al'ula da kuma athaniya. Yan uwa musulmi, wannan dai ba shine babban zancen mu ba. Lalle waɗannan watanni watanni ne masu alfarma, masu daraja. Daga cikin falalolin ko keɓantattun falaloli na wannan wata shine yin azumi a wannan wata. Babu wani azumi da ya kai shi in ba azumin watan Ramadana ba na farilla, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Muslim ya fidda hadisi daga hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: afdalu siyami ba'da shahri Ramadan, mafificin azumi bayan azumin watan Ramadan, shahrullahi alladhi tad'unahu al-Muharram, shine watan Allah wanda kuke kiransa al-Muharram. Wa afdalu salati ba'da al-faridati salatul layl, kuma sallar da tafi kowace sallah daraja da girma da falala a wurin Allah ita ce, wato bayan sallar farilla, ita ce sallar dare. Dan uwa, ka saba da sallar dare. A sallar dare ake samun aminci a gun Allah. A sallar dare ta nafila, kai kaɗai ka tashi babu wanda ya sani, a nan ake samun kusanci zuwa ga Allah. A sallar dare ake samun yardar Allah. A sallar dare ake samun walittaka. A sallar dare kake samun addu'o'inka su karɓu. A sallar dare ake ganin annuri a fuskar mutum. A sallar dare ake ganin mutum a matsayinsa na musulmi na ƙwarai. Don haka ka samu lokaci da za ka keɓance kana ganawa da Ubangiji. Wannan dai ba shine tattaunawar mu ba a yau. Zancenmu shine azumtar kwanaki na wannan wata, musamman kuma ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata, kamar da za mu yi magana a kai. A wani hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Mafificin azumi bayan Ramadan shine na wato watan Muharram. Daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yana cewa: qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam almadinata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina yayin da ya hijira, ya samu Yahudawa suna yin azumin ranar Ashura. Ya tambaya me haka? Suka ce ai wannan rana ce ta alheri, rana ce da Allah a cikinta irin kwatankwacinta Allah ya tsere da Annabi Musa da mutanensa Banu Isra'il. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni A riƙa yin irin wannan azumi. Ya ce, ai Annabi Musa namu ne fiye da zamansa wato naku. Ma'ana, Annabi Musa alaihi salatu wassalam a wurin ƙima da daraja ya fi kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Falalolin dai suna da yawa, ya ‘yan uwa musulmi, dangane da wannan wata wato mai albarka. Yana daga cikin abin da yake da muhimmanci a dage a azumci waɗannan wato kwanaki. Khasa'is na huɗu, cewa a wannan wato, ko in ce daga cikin waɗannan, daga cikin darussa da za mu ɗauka a wannan magana ta wannan yini, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da falala a kanmu, ya yi mana falala da ya zaɓan mana wasu lokuta da za mu tuba a cikinsu. Ku duba watan Ramadan, ba mu daɗe ba da sallama da shi, a cikinsa aka yi sallolin tarawihi, aka yi tahajjud, aka yi ta'addu'a, ga karatun Alƙur'ani. Bayan wannan aka shiga ranakun watan sallah, ai watan wato aikin haji, Zulhijja. A cikinsa akwai ranar Arfa. Wanda bai je haji ba ma ya yi azumin ranar Arfa, wanda ya je aikin haji kuwa ga ayyuka nan birjik. Don haka Musulunci ya zaɓan mana lokuta daban-daban. Allah ya zaɓi lokuta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da lokuta da aka fifita su na a koma zuwa ga Allah a tuba. Ya bayin Allah, ba mu da lokacin ku da muke buƙatar mu tuba mu koma zuwa ga Allah irin wannan kwanakin da muke ciki. Kowa ya shaida a cikinmu, rayuwa ta yi ƙunci ga al'umma da yawa. Abin da za a sa a bakin salati yana nema ya gagara, ba wai yana nema ba ma, ya ma gagara a gidaje da yawa. To ya ɗan uwa musulmi, ba ka da lokacin da, ko ba ka da damar da ta fi cancanta a gare ka ka koma zuwa ga Allah irin wannan lokacin. Ba lokaci ne na zage-zage da zagin shugabanni da maganganu na cin mutunci, ba wannan lokacin ba ne. Allah shi ne mai komai, arziki nasa ne, falala tasa ce, ruwan sama nasa ne, shi ne mai saukar da shi, abinci ma nasa ne. Wurin wa za mu je? Wurinsa za mu je. To kuma ba zai yiwu ba, ga talauci, ga tsabar saɓon Allah. Kullum muna cikin talaucin da wahalar da rashin abinci, amma wannan bai hana mu mu saɓa wa Allah ba. Wannan ya ishe mu ai mana wa'azi. Wai wannan al'umma ta mu wace irin al'umma ce? Ya kamata a ce a lokacin da kake cikin tsanani, babu abinci, babu abin sha, ba sutura, kuɗin makarantar yara ya gagara, abun hawa an ajiye shi a gida saboda tsadar man da za a zuba masa, to babu lokacin da ya cancanta mu tuba mu koma zuwa ga Allah irin wannan lokacin, mu dakatar da saɓon Allah ko dan mu samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya mana rahama. Allah kai mana rahama, Allah ka ji kanmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kintsa mu, Allah ka daidaita mu, Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici, Allah ka maida mu zuwa gare ka, Allah ka maida mu zuwa ga tafarkin ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ƴan uwa musulmi, kamar da muka yi wannan gargaɗi na aji tsoron Allah a tuba, mu lura da irin halin da muke ciki. Muna gode wa Allah akan rahamarsa da ruwan sama da muka samu a jiya da daddare. Kafin wannan lokaci an shiga damuwa da tashin hankali, wanda ya wajabta mu ɗaga hannayenmu mu roƙi Ubangiji, Allah ya mana rahama, Allah ya tausaya mana, Allah ya dubi halin da muke ciki na ƙasƙanci da buƙata, ko saboda dabbobi da ba sa saɓan Allah.
Allah ya zubo mana da ruwan da dabbobi za su samu su ci, ɗan adam ma ya samu ya ci, duk da saɓon Allah da yake aikatawa. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yaye mana damuwarmu, ya Allah ka albarkace mu da damuna mai albarka. Yadda muka samu ruwan nan jiya, ya Allah muna roƙonka, Allah ka ci gaba da zubo mana wannan ruwa. Abincin da ke gonaki, ya Allah, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka sa ba zai lalace ba. Babu wata hanya da ta rage wa ɗan adam yanzu irin wannan noma da za a yi. Ya Allah muna roƙonka, kar ka bari kayan amfanin gonanmu su ƙone ko tsutsotsi su cinye. Ya Allah ka zubo mana albarka. Allah Maɗaukaki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa lallai da mutanen alƙaryu za su ji tsoron Allah, da Allah ya sanya musu abin da za su ci ya zubo ta sama da ƙasa. Haka ya gaya wa Ahlul Kitabi. Ashe wannan yana nuna akwai alaƙa tsakanin ayyukan kirki da kuma zubar ruwan sama. Akwai alaƙa tsakanin ayyukan banza da ƙamfar ruwa da dakatawar ruwan sama. Don haka mu ji tsoron Allah, ya bayin Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu tuba gare shi, Allah zai zubo mana ruwa. Shi yasa ya ce mu istighfari: Istaghfiru rabbakum fa innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. In kuka yi istighfari, Allah zai sanya sama ta riƙa zubowa. Shi yasa ake son idan an samu kamfan ruwan sama a yi addu'o'i, sannan kuma a fita a yi sallah, a yi huɗuba, a yi wa mutane gargaɗi, a juya abin sanyawa na tufafi domin roƙon Allah Maɗaukaki ya juya mana halin da muke ciki. To ya Allah muna roƙonka, Allah ka juya mana halin da muke ciki na ƙamfar ruwan sama da ƙamfar abin aljihu da ƙamfar abin da za a ci a kasuwanni da gidaje. Ya Allah ka juya mana wannan hali, ka sanya mana hali mai albarka. Allah ka zubo mana da ruwa. Allah ka sanya mana damunan mu ta zama mai albarka. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka ɗora su akan tafarki. Allah kada ka bar su da dabararsu, Allah ka kama hannunsu ka ɗora akan yin abin da yake shine daidai. Duk abin da zai ceci al'umma, Allah ka ba su damar tunaninsa da kuma aiwatar da shi. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarham.